Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca malamin dattijan malamin nan na ƙasar Nijar wanda yake goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wasu maganganu da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi ya shiga hannu, inda wannan malamin ya shiga hannun su Man Ɗahir da mai girma Sarki Zaki, inda suka baje shi a fefe, musamman yacce malamin ya fito yake taya Dr. Idris zagin gwamnan jihar Bauchi, wato Ƙauran Bauchi, inda wannan Man Ɗahir da Sarki Zaki suka bayyana wa duniya cewa fa abin da wannan malamin yake faɗe ba daidai ba ne, ba gaskiya yake faɗe ba, shaci faɗinsa yake faɗe, tare da abubuwa da suka bankaɗo wanda malamin nan yake yi, suka ce gaskiya ba daidai ba ne ba, dole a fito a gaya wa al'umma gaskiya. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce aka baje wannan malami a fefe daga wajen su Sarki Zaki da shi Man Ɗahir. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sarki Zaki,
Shek.
in ba ku manta ba, silsila ce muka ɗauko ta yin raddi zuwa ga doktanmu na anguwar Dutsen Tanshi, wadda ake kira da Dr. Idris Abdul Aziz, wadda a cikin jerin silsilan da muke raddi gare shi, mutane da dama sukan gitta ta nan, saboda zaka ga ya zo ya yi magana a kan Falasɗinu, ya nuna su Falasɗinawa azzalumai ne, amma ƙananun azzalumai waɗanda suke faɗa da manyan azzalumai Yahudawa, wadda muka fito muka ce ba haka ba ne. Sannan ya zo ya yi magana a kan Imamu Ahlus Sunna, Ashek Abdul Wahab, ya kira shi da Imamu Ahlul Bida'i. Ya kuma zarge shi da cewa ya ce ma 'yan ɗariƙa 'yan uwanmu. Nan ma muka fito muka yi mai raddi, muka nuna fa ba haka ba ne.
Na'am.
Ya zo ya soki Dr. Sani Rijiyar Lemo, har ya ce in ya isa ya kawo gun da ya faɗi maganar, muka kawo yadda ya faɗa ɗin.
Na'am.
Kwatsam sai ya zo ya, da yake shi mutum ne mai faɗa da kowa, kan ɓangarorin musulman nan ya yi faɗa da su yana kai.
Na'am.
Ba su ishe shi ba, ya zo kuma ya kama faɗa da gwamnan jihar Bauchi. Ta kai ga gwamnan jihar Bauchi ya yi wasu maganganu wadda duk ƙiyayyarka da shi ya kamata ka yaba mishi a wannan maganganun.
Na'am.
Wanda ya ƙoƙarin nuna cewa a yi ma harshe linzami. Malamai a yi wa harshe linzami, a daina zage-zage a kan mimbari, wadda magana ce mai kyau.
Hakan.
To amma shi sai ya tsargu, wadda a cikin maganganun da gwamna ya yi bai ambaci sunansa ba, amma shi sai ya tsargu, alama da yake nuna cewa shi ne ashe yake sifantuwa da wannan sifan, wadda riga aka yi mara wuya shi kuma ya ɗauka ya yaɓa. To bayan haka sai aka samu wasu mutane, Sarki Zaki.
Na'am.
Wasu daga Ghana, wasu daga Nijar. Sai suka dinga shiga suna maganganu akan abun da ba su sani ba. Da sunan malanta, alhali Allah yana cewa la takfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka faɗi abun da baka sani ba. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da zuciya za a yi tambaya a kan su ranar kiyama. Amma duk da haka ba su yi aiki da ayar da Allah yake ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ba.
Ne?
In sahabi guda zai zo da labari, sahabi guda, amma sai Allah ya ce in ja'akum fasiqun, in wani fasiki ya zo muku binaba'in da wani labari, fatabayyanu, ku je ku yi bincike. To ashe kuwa wannan yana nuna idan shi doktan Dutsen Tanshi ya zo da labari, ba ginuwa ya kamata a yi ba, bincike ya kamata a yi.
Haka ne.
Amma ma'al asafi shadid, tare da matuƙar baƙin ciki, su wa'yancan 'yan Nijar ɗin da 'yan Ghana ba su yin bincike. In suka ji magana daga bakin Dr. Dutsen Tanshi, Sai su gina hukunci a kai kuma su dinga magana akan abin da ba su sani ba.
Na'am.
Wannan ta jawo wani mutumi da nake yawan ganin shi akan mimbari, wadda ana nuno shi yana tafsiri, kuma gashi in ka gan shi ba yaro ne ƙarami ba, amma kuma aikin da yake yi bai kamata yara ƙananu su yi ba. Akwai buƙatar ka danna mana mu ji abin da yake magana a kai, sai mu ba shi amsa.
Wai wani hau wani gwamnan banza mara takaici, sakarai dan siyasa. Wai wani ya shiga cikin magana wai dan an bashi gwamna, kai da jiha ce aka baka. Kuma iya shekara 8 ce zaka kuma ka tsufa. Allah ya barka kai shekara 8 ma kana gwamnan fa walakanta ce zaka yi, addinin Allah ne ka taba. Waɗannan da kake gani, na rantse da Allah ba sun kare ka ba. Kai sai dai ka kare su da ɗan kuɗin da kake samu na gwamnati ka ba su. Na ba su ka tsiya ta irin ka. Kare rashin hankalin naka, wallahi sai ka gane kuranka. Wai saboda huwa maulaku, a ce Allah shine majibincinku, ba ku kakku kira wani ba Allah ba, wai ya zama rigima wai da musulmi. Ya ko da arni an yi wani rigima, na rantsa da Allah dan yan bori ba an yi wani rigima da su ba. Yanzu aka ka samu dan bori kace mishi kai waye majibincin al'amarin duk wanda za a kira a bar shi a kira Allah, gaskiya ne ko ce maka gaskiya ne? Ya kai yake kiran bori, ya ce ga da maka uwaye da kakanni, da ya ce maka ba Allah ba gaskiya ba ne. Ya hika hankali kai har kana gwamna baka da hankalin za gani iyaka na abubuwa ka tsayi.
Wato shi wannan malami bai san abin da ke faruwa ba kenan. Me gwamna ya faɗi? Ko shekara so kamin kai magana maimaita masa abin da gwamnan ya faɗi kamin ka ci gaba ko dai ya?
Eh, sa maganar da gwamnan ya yi muji.
To masha Allah. Ina gani wannan bai ji abin da gwamna ya
Kowane ba Yahudan malami da ya isa yake ya isa.
Akwai maganar da gwamnan ya yi da wannan da zai ba shi martani kenan lokacin da shi Idris ya yi wannan magana. Maganar da gwamnan ya yi na kwanciyar hankali. Shai yi magana, ci gaba da magana kamin samo maganar da shi gwamnan.
Sarki Zaki, a gurguje. Ya yi magana ne shi wannan tsohuwar da yanzu aka sa jawabinsa.
Na'am.
Ya kira gwamnan Bauchi da sakarai.
Na'am.
Ya ce kuma wai ya taɓa addini. Ya ce masa ka ƙare rashin hankalinka. Sannan ya kira shi da baka da hankali. Waɗannan maganganun da ya faɗa, ba zan yi mamaki ba idan ya faɗa haka, tunda wadda yake karewa shi ma irin maganganun da yake yi kenan. Sai dai Sarki Zaki, wannan mutumin da kake gani wadda ya ta zage-zage, shi ɗin in yana rashin kunya ne to ƙaramin mara kunya ne. Domin baya iya gaya ma shugabanninsu na Nijar irin wannan maganganun da ya fito yanzu ya gaya ma gwamnan jihar Bauchi. Ba kuma zai iya ba. Ai kwanan nan aka yi juyin mulki, ɗayan biyu ne, ko yana tare da masu yin juyin mulki ko yana tare da waɗanda ba su son juyin mulki.
Na'am.
Kuma sun yi ta musayan yawu tsakani. Ba mu ji ya yi amfani in yana tare da masu juyin mulki, ba mu ji ya yi amfani da irin wannan kalaman akan wadda aka juya musu mulki ba. In kuma yana tare da wadda aka juya musu mulki, ba mu ga ya yi amfani da irin wannan kalaman akan waɗanda suka juya mulkin ba.
Na'am.
Saboda haka dan me za ka makale a Nijar ka fito kana zage-zage? Ko bai san maganganun da Dr. Idris ya yi ba ne? In bai sani ba, Sarki Zaki, danna masa mutane su ji abin da ya yi na zage-zage, ba batun iyaka na abu da ake yi ba, kamar yadda kake ba.
Ba maganar iyaka na abu da ake yi ba.
Eh, za mu yi bayani dalla-dalla, danna ya ji zage-zagen da Idris ya yi.
Ban yi huɗu ba. Wa ya hana ni? Gwamnan Bauchi. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. Allah ce kaga wanda yake hana na bawa na sallah in yana sallah. Eh, ci gaba.
أرأيت إن كان على الهدى.
Idan na kasance akan shirya nake fa.
أو أمر بالتقوى.
Ko kuma ina wa'azi ne ina ci a yi takawa, a ji tsoron Allah, aiki na kenan.
أرأيت إن كذب وتولى.
Ba mu labari in ya karyata wa'azin da ake masa ya juya baya ya takabburanci, dama mutakabbiri ne.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Wai bai san Allah yana ganin sa ba ne lokacin da yake shirya makirci da 'yan ɗariƙu?
كلا.
Aha.
كلا.
Aha.
كلا.
An fi ƙarfinka.
كلا.
An fi ƙarfinka.
كلا.
An fi ƙarfinka.
كلا. لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Allah ya ce wallahi in bai bari ba za mu ja gashin goshinsa. Za mu ja gashin goshinsa in bai bari ba.
ناصية كاذبة خاطئة.
Gashin goshin mai sabo, gashin goshin mai sabo, sabo iri-iri, ɗiban dukiyan al'umma, jin kaɗe-kaɗe, jin waƙe-waƙe, tsafi, shirka, bin bokaye.
Na'am. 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 فليدع ناديه.
Allah ce kira duk wanda da kira, kira duk wanda zaka kira.
Na'am. سندع الزبانية.
Allah ce ni zan kira zabaniyawa.
Na'am.
Su waye zabaniyawa?
Na'am.
Mala'iku.
Na'am.
Ci gaba.
كلا. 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 كلا.
A'a, baka isa ba.
كلا.
Baka isa ba.
لا تطعه واسجد واقترب.
Iblisu, kar ka masa biyayya, ka yi sujjada ma Allah, ka nemi kusanci ga Allah.
Na'am.
Ga Allah nake neman kusanci, ba ga kai ka ba, ga wurinka ba.
Na'am. إياك نعبد وإياك نستعين.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah, kai kaɗai muke bauta. Iyaka na abudu, kai kaɗai muke bautawa. Wa iyaka nasta'inu, kai kaɗai muke neman taimako. Ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon Shehu Dan Fodiyo. Kai na manzon Allah ma ba ma nema in mun shiga musiba.
Na'am.
Faqdi ma anta qadin.
فاقض
Faqdi ma anta qadin.
قاض.
Duk abin da za ka yi ka je ka yi.
إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Iyaka ka kashe ni, in ka kashe ni kai ma za ka mutu. Iyaka ka kai ni kurkuku, ni na je kurkuku ta hanyar da ba shi za ka je ba, kuma za ka je kurkuku ta hanyar da ba shi zan je ba. Ni na je akan tauhidi ne, kai insha Allah za ka je kurkuku akan sata. Sai ka je kurkuku akan sata.
إن شاء الله.
Insha Allah. Kuma duk bokayen duniya ne, in duk bokayen ka ne ba ra'asul jarima ba, sai ka je kurkuku insha Allah.
Insha Allah. Na'am.
Ci gaba.
فكيدوني جميعا.
Gaba ɗayan ku ku yi min makirci.
ثم لا تنظرون.
Don Allah kar ku saurara mini, Kaura, kar ku saurara mini, Kaura, kar ka saurara mini, da kai da bokayen Kaura asul jarima, kar ku saurara mini.
قل
To, shai ka na wato ayan Qur'ani ya karanta wa shi.
Eh, wannan ayan duk ya ɗabbaka ta akan gwamnan Bauchi. Idan da gaske gwamnan Bauchin haka yake, to me yasa ranku yake ɓaci kuke jin hankalinsa? Sai ku bar shi yayi ta yin haka ɗin.
To.
Sarki Zaki, a wannan jawabin yayi zage-zage.
Sosai dan kwaram.
Ya kira shi da cewa dama kai mutakabbiri ne. Ya ce yana ɗiban dukiyar al'umma, ya ce shi wai ya je akan tauhidi. Ya je an ɗaure shi akan tauhidi, shi kuma gwamna za a ɗaure shi akan sata. Sannan ya ce in duk bokayensa, in duk duniya bokayensa ne, ba kawai ra'asul jarima ba. Irin waɗannan ƙazaman maganganun ya dinga faɗa. Waɗanda duk waɗannan maganganun nasa sun saba ma addinin musulunci. Allah yana cewa ƙululin nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Shi kuma waɗannan maganganu ƙazamai haka ya fito ya dinga caɓawa ma gwamna. Amma kai kana can Nijar baka san abin da yake faruwa ba. Ka zo kana tsoma bakinka kana cewa wai akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in aka kama shi. To kafin a haifi babansa a Bauchi ana iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ranar da zai mutu ya bar abin nan za a ci gaba da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Dan me za ku dinga canja haƙa'iku, ku dinga caccanja al'amura? Muna da rai a garin Bauchi Muna kusa da shi, mun fi ku saninsa, ya fi ku sanin mu. Duk lokacin da ya abu ba daidai ba, za mu fito mu nuna ma duniya ba daidai ne yayi ba. Wannan bawan Allah ya fito ne ya ce ko annabi, wasu suka rubuta takarda a kansa cewa wannan ko annabi abu ne wanda ya shafi rashin mutunta manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in kana duba Qur'ani, ka san me Qur'ani ke faɗa, ka sani cewa da gaske ko annabi da ya faɗa ɗin ba mutuntawa cikin kalmar da ya amfani da ita. Domin kuwa Allah ya ce masahabbai la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Saboda haka Allah sai ya zaɓi kalma irin wadda ya dace mutane su yi amfani da shi a kan manzan Allah, saboda in ya bar kowa ya zaɓi irin kalaman da zai yi amfani da shi a kan manzan Allah, wasu za su yi su'ul adabi.
Haka ne.
Hatta da kalman unzurna da kalmar ra'ina kusa abu ɗaya ne, amma sakamakon ra'ina a wani yaren yana nufin zagi ne, sai Allah ya ce wannan kalmar kar ku yi amfani da ita akan janabin manzan rahama, ku yi amfani da wancan kalmar akan janabin manzan rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sarki zaki, batun cewa da wasu suke wai an kama shi akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kai ka sani in kana magana ne da sunan kai ɗan izala ne, ban san sunan shi ba wannan tsohon da ɗazu muka sa jawabinsa, in yana magana ne a matsayin shi ɗan izala ne, ya sani a nan garin Bauchi akwai 'yan izalan da suka dama shi suka shanye shi. A nan Bauchi fa akwai Shek Guruntum, za ka haɗa kanka da Guruntum ne? Sannan in a ɓangaren izalan ne, ga irin su Profesa Zubairu Madaki, sun fika izalanci, sun fika ilimi, amma ba su fito suka zagi gwamna ba, sai kai ne yanzu kake fitowa ka zage shi. Alhali ku da a da'awarku ba a inkari ga shugaba alanan a fili. Shugaba akan je ne a masa nasiha, ba a fili ka zo kana zaginsa kana cin mutuncinsa ba. Amma ƙarshen cin mutunci shine abin da yanzu muka danna. Duka baka ga wannan cin mutuncin ba, sai kawai kana ganin wai akan iyaka na abu da wa iyaka nasta'in ne wai aka kama shi.
Kuma shayi yana ji ga ya ji, in bai ji ba to ya ji. Kaman babban malami hafizin Qur'ani, shi ya fito ya zo ce masa wai in bokayenka, ya kira shi ɗayar Bauchi da boka da sunan shi, bai ji ba. Kuma har maganan da aka sake masa ya kuma sake zo maimaita ko manzon Allah yana ya mai bai ji ba. Shi bai da kishin manzon Allah ne ma bai da kishin ma.
To ai da yana da kishin manzon Allah, ai tun farko da ba zai faɗa haka ba. Ai a izalan da salafiyan akwai masu kishin manzan Allah da suka fito suka ce abinda Dr. Idris din yayi ba daidai bane.
Haka ne.
Akwai wanda suka fito suka faɗa haka, amma da yake kai baka kishin, kaga ai baka damu ba. Kawai kai zage-zage kake an tayowa. To idan wannan zage-zagen kan addini ne kuma kai ba matsoraci bane, ai shugabanninku na Nijar ai su ma suna kwatanta irin wannan abin da ake yi. Mu ji ka fito ka zagi wani shugaba a Nijar. Mu wato a Najeriya da ba abin doka shine kai kuma ka tsallako dan ka taya 'yan Najeriya rashin bin doka. Ai wannan maganar da yayi ba zai iya rabin wannan magana akan wani shugaba a Nijar ba wallahi. Saboda haka kai tsoho ka ji tsoron Allah. In salafanci kake, akwai wanda suka dama ka suka shanye ka a garin Bauchi, ba su fito suka yi wannan maganar ba. Sannan yanzu kenan ka yarda da abin da Idris ya faɗa akan Sheikh Abdul Wahab da ya kira shi da Imamu Ahlul Bidai. Ka yarda da maganar da ya faɗa akan Sheikh Balalau da ya kira shi da Maradona. Ka yarda da maganar da ya faɗa akan Sheikh Jingir da ya kira shi da jahili kuma maƙaryaci. In baka yarda da wayancan maganganun ba, me yasa ka yarda da maganar da wannan mutumin yayi akan gwamna? Saboda haka ina gaya ma tsoho, ka fita daga sabgan wannan al'amarin. Al'amarin ya fi ƙarfinka. In baka fita ba, wallahi za ka ji kunya. Don ka sani shi Idris wallahi tallahi ba a gwaninta. Ɗaya daga cikin tashoshin nan, sarki zaki, wadda suke na Facebook, hatta huɗubarsa suke sawa, amma sai da ya lallaba ya je ya faɗa da su.
Su ma yanzu ya zo yana da alaka da wasu, su ma ka tsaya ka gani, ka ba su nan da wani lokaci zai yi faɗa da shi. Ɗabi'arsa ce ya yi faɗa da kowa in baka sani ba. Kai ɗin yanzu da ake ganin ka kamar a matsayin kana tare da shi, gobe gobe kana faɗin wani abu, wala zai soke ka. Ai nan Malam Musa ya kawo mai solidarity garin Bauchi.
Sosai.
Amma Malam Musa yana ce ma Annabi Muhammadu babba dan babba, suka yi me? Suka saba.
Wato shi
Sai dai a ce ma Annabi Muhammadu babba, amma kar a ce masa dan babba.
Dan babba.
Wato sai dai ka ce ma Annabi babba dan ƙarami. Tir da irin wannan mantikin naku.
Ai, shi yana zagin 'yan Shi'a cewa suna zagin sahabbai, amma shi kuma matsalansa duk inda aka gaya wani daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya tauye shi annabi, shi matsalansa shi annabi.
Sarki Zaki, na gaya ma, duk lokacin da ka ji wani ya ce ma wani ɗan Shi'a na zagin sahabbai, akwai siyasa. Saboda da farko dai tukunna, kafin mu zo ga sahabban, ai akwai na sama da su ko? Na farko akwai Allah, akwai annabi. To ku me kuke faɗa akan Allah da annabi? Kafin mu je kan sahabi.
Na'am.
Sannan abin da suke zargin mu da ana faɗa akan sahabbin, su ma fa suna faɗa. So nan so nawa da nawa na kawo malami daga nan Ghana yake cewa Imam Ali munafiki ne. Har yana rantsuwa ya ce billahi lazi Imam Ali munafiki ne. Haka ya ce. So yana da kyau mutane su shiga taitayinsu, su san abin da suke yi. Da suke ce ana zagin sahabban nan, babu wani wanda ya zagi Imam Ali suka ji haushi suka ce ana zagin sahabbai. Ko Imam Ali shi ba sahabi ba ne? To yana da kyau mutane su ji tsoron Allah. Shi ma Malam Musa ya fito, maimakon ya makale a cikin shafinsa ya dinga an tayo wasu maganganu, ya zo gun da ba shafinsa ba, ba shafina ba, mu zo mu zauna a nan shafin naka mu ci gaba da tattaunawa. Ya daina gudu, ba wani abun gudu a ciki. Ya daina jin tsoro, bari in faɗa masa fili, kar ya daina jin tsoro, mu ba abun tsoro ba ne. In kai da gaske kai zaki ne na sunna, ba zakin Kaduna ba, ka fito mu yi wannan abun. Na san Sarki Zaki ba zai ji daɗin wannan maganar ba ko ba zai allaka a kai ba, amma ni ina faɗan gaskiya ta ce. Wannan kenan. Sarki Zaki, da na mana kilif ɗinsa na gaba.
Masha Allah.
In kuma kace zaka kashe ni, mai mutuwan kasko da kai. Wallahi mutuwan kasko da mi. Wallahi baka isa ka kashe ni ka ci gaba da rayuwa ba aboci. Wallahi baka isa ba. Wannan ina maka albishir ne. In ka kashe ni ka mutu. Wannan shine gaskiyar magana. Wallahi in ka kashe ni, ran da kashe ni ran da ka mutu. Wannan shine, wallahi da ka mutu ran da kashe ni. Wannan shine, ba wani ɓoye ɓoye, kawai ka sani. Yawa, ba wani ɓoye ɓoye. Ai iyakar ta kawai ka ce kashe ni, to ran da kashe ni insha Allah kai ma za ka mutu. Wannan shine kawai ka sani. Yawa, bi iznillahi. Kuma wallahi ba za ka ci nasara ba, ƙaura. Wallahi ba za ka ci nasara ba. Wallahi ba za ka ci ba. Kai aikin banza. Wallahi ba za ka ci nasara ba. Yadda ka gan mu haka da ka bar mu insha Allah. Ana zuga ka a gefe, mun sani akwai masu zuga ka, malaman bid'a da malaman ƙungiya suna zuga ka. Wallahi wannan da'awan tafi ƙarfin ka. Wallahi in kai wasa ita ce ƙarshen ka. Wallahi, wallahi kai hatara. Mun karanta maka kalla, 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 ka ƙi ji. Kalla, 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 ka ƙi ji. To za ka ji. Insha Allah za ka ji bi iznillahi. Amma yanzu da farko mun fara addu'a. Mun fara addu'a. Allah ya mana maganin ka.
Dan kwaram.
Sarki Zaki, waɗannan maganganu.
Kamin kai magana, ya kuri. Wannan kaga shi yake pollute mind mutanen, shi yake propaganda, domin ba inda gwamna ya yi batun mutuwa, shi ke kawo batun mutuwa. In ka kashe ni, in ka kashe hisa shi, jama'a da yawa waje suna ganin kamar a'a, za a kashe shi, za ba in dai wala Allah shi ke da tunanin kashi kashi ko kuma tunanin kisa ko kuma zai yi wani abu, shi ya bar mutane su sani ga abin da yake da niyyar yi, domin ba inda gwamna ya yi batun kisa, zai kashe wani, ko ina aka yi batun wannan shayi, batun mutuwa da kisa, domin shi ke propaganda, yake sa wannan ababa cikin hankalin mutane. Na'am Shek, muna tare da kai. Babu ko ɗaya da muke jin wannan ake kawo batun mutuwa da wasu. Na batun mutuwa ya taso, me ya aka yi batun mutuwa, ina batu, waye batun mutuwa cikin wannan? Bismillah Shek.
Sarki Zaki. Wannan abin da yake yi yana so ne ya kawo rashin zaman lafiya a garin Bauchi.
Domin me ya kawo ba rami, me ya kawo rami?
To.
Sarki Zaki, a
Habib Muhammad. Na'am.
Gwamnan jihar Kano ya kama, akwai saɓani tsakaninsa da Malam Abdul Jabbar, ya kama shi ya ɗaure shi.
President. Na'am.
Amma bai kashe shi.
Sam.
So saboda haka me ya kawo magana akan mutuwa? Me ya kawo?
Me ya kawo? Wala Allah ko yana da tunanin haka ne.
Yana so ne ya harzuka mabiyansa.
Na'am.
Ba ma yana so ba, ya ma harzukan. Shi yasa za ka ga a wannan kilif ɗin da za ka danna akwai wani matashin da ya fito yana maganganu kamar yadda za mu gani.
Dr. Idris, ni ma sai na kashe shi. Wannan shine maganan gaskiya kenan. Ba ma tsoron ku fa, billahi allazi ba ma tsoron ku. Kar ku ga dan muna fitowa mun shiru ko kes in magana shi kadai yake magana, ko zata abun baya zuciyar mu. Har ku fito ku yi magana ku ce a kashe shi, inda kai ne wani da ka kashe shi. Abun da kuke kulla kullum bakin cikin ku kenan shi. Wallahi duk wanda yake ganin uwarsa ta haifu ya zo shi. Har wani ku zo masallacin, to ku zo masallacin. Wallahi ku zo ku masallacin. Wallahi idan kun ga kun iya wani abu, mu dai duk kun kashe mu ne. Sai dai kun kashe mu gabaki ɗayan mu. Dan ba zai yiwu ba. A gaban mu hakki ne wallahi mu kare rayuwar malamin, wallahi da yake karanta da mu hakki ne mu kare shi. Wallahi hakki ne. Karantarwa ma irin na addini. Karantarwa ma na irin na addini ba ku zo ku yi abin da da ku zo ku yi. Jahili ya buɗi baki wannan maganan, kana matsayin a jahili da kai ka fito ka ce za ka kashe malami saboda baka da kunya. Baka da kunya. Har ka ce da kai ne wanda ka kashe shi yayi mana, ya san ba zai iya ba. Ya san ba zai iya ba ne yayi mana. Malami ka ce za ka kashe malami. Wallahi, wallahi, kun ji ni dai na yi rantsuwa. Wallahi a ce wa kashe shi duk yanda zan yi, billahi lazi iya ƙarfi na hidai inda bara na yi ta kare duk inda dan yi. Sai dai in ban gane wa ya kashe shi ba. Saboda rashin tabbatar da wanda ya kashe shi, kar in je in ci hakkin wani. Wallahi sai dai in ban tabbatar ga wanda ya kashe shi ba. Wallahi sai ni ma na kashe shi. Ko dai a kashe ni ko a kashe shi duka, wallahi sai an yi ɗaya, sai dai duka mu mutu. Amma ba zai yiwu ba a ce ga wanda ya kashe shi, a zo a ce ga wanda ya kashe shi, wallahi mu haƙura, wallahi ba zai yiwu ba. Saboda haka yaudaran kanku kuke yi, sai dai ku mutu da baƙin ciki, ba abun da za ku yi da wannan ta riga ta yi ƙarfi ba ta ginu. Ba za ku iya komi a da'awan nan ba, ku yi haƙuri kawai. Yawa, ku yi haƙuri kawai. Wallahi ba abun da za ku iya. Ba abun da za ku iya. Wannan kumfan baki ne da kuke yi. Yawa, kumfan baki ne da kuke yi. Da son zuciya, da zalunci. Ɗan iska zai ci gaba da iskancin shi. Matsafi ma zai ci gaba da tsafin shi, ina ruwansa da harkan karantar, ina ruwansa da harkan malanta. Har da kai ne wane da ka kashe shi, to ka kashe shi. Ka kashe shi. Ka kashe shi. Ina da ka kashe shi ne, shine yawan ka kashe shi. In ka mutu kai da ka dawama. Wallahi kwana ɗaya ba da ka ƙara ba, duk wanda ya kashe da wallahi ba zai ƙara kwana ba. Kwana ɗaya da ka sani, wallahi ba zai ƙara ba. Ba zai ƙara ba, sai dai in fa ba ma raye fa. Wallahi idan dai muna nan, kun ga wannan magana har zuciya na. Wallahi in dai muna raye ba ku isa ba. Wai saboda ma kunyatar da mu, wai har masallacin zai turo a zo a kama shi. Ai baka isa kai wannan ɗanyen aikin ba. Wallahi ai shi ya sani me yasa ya kasa. Shi ya sani me yasa ya kasa. Ya fi ka tashanci, ya fi ka iskanci, me yasa ya kasa yi haka? Me yasa ya kasa yi haka? Shi ba zai iya ba ne. Shi ba zai iya ba ne. Ba zai iya ba, ya san ba zai iya ba. Wallahi ya san yaudaran kanshi yake, kuma yaudaran kanku kuke, kwanciyar hankalinku shine wallahi kada ku yi, kar ku zo ku yaudari kanku. Kar ku zo ku yaudari kanku. Kar ku zo ku yaudari kanku, ba abin da za ku yi ma da a wannan. Wallahi duk wanda yake son ya shiga tashin hankali, wallahi shine zai taba shi. Wallahi wanda yake so ya shiga tashin hankali zai taba dokta a gaban mu. Wallahi ku kiyayi mutane, ba ku san waye mutane ba, kuna ganin kawai kes in kaman ko kuna ganin mu a rigan karatu, muna yin karatu ɗalibai. Eh, ina ɗalibai, kowa in ya ajiye karantarwan ya zama ɗan iska, zai iya yin duk abun da ya dace. Duk wanda yake ganin ƙarya ne kuma ya zo shi. Ai shekara da shekaru ba wanda bai san masallacin ba, ya zo shi mana. Saboda rashin tsoron Allah, wai har wani jahili shine yake cewa a kashe malami. Jahili zai faɗi wannan. Jahili dai faɗi wannan wai ce a kashe malami saboda rashin tsoron Allah. Ba ka da tsoron Allah. Wai da kai ne ƙaura da ka jima da kashe shi, to ka kashe shi. Ka kashe shi.
Allah, wasu dai babu ilimi a cikin hidimansu, babu ilimi. Sai ga ta mutum mai ilimi ne amma jahili ne, ba sa karatu sam sam, duniya ne a gabansu. To ku ci gaba da gina duniya, wallahi da ku haɗu da Allah, za ku haɗu da Allah. Mu haƙƙi ne akan mu sai mun faɗa muku saƙon Allah. Ku ta yaƙan mu, ku ta kashe malamanmu, ku ta kashe, inda abin da kuke so kenan, ku ta kashe malamanmu. Amma dole mu faɗa muku gaskiya, wala dole mu faɗa muku gaskiya, hakki ne akan mu. Wallahi sai mun faɗa muku gaskiya, sai dai ku kashe kuma ba dawama da ku yi a duniya ba, ba dawama da ku yi a duniya ba idan kun
Sarki Zaki, waɗannan maganganu na wannan matashi mai suna Injiniya Haruna Adam Asalafi maganganu ne da suke nuna ɗayan biyu: ko dai jami'an tsaro sun gafala ga aikinsu, ko kuma da gangan suka yi haka don me?
Na'am, Sheikh.
Don su kafa masa hujja.
Kai. Na ce muku wannan.
Sarki Zaki, tun da aka fara wannan maganar, maganar kisa bana jin ta sai dai a wurin Idris da ɗalibansa. Amma wallahi ban ji kalmar maganar kisa ba a wurin gwamna, ban ji ta ba a wurin wani ɗan ɗarika, ban ji ta ba a wurin wani ɗan Shi'a, ban ji ta ba a wurin wani baƙadire. Babu wani wadda na ji kalmar kisa, amma na ji a wurin Idris, na ji a wurin ɗalibansa. Me yasa?
Shai, na ce maka yana man, kaga duba, ya maida almajiransa duka ɗibgaggu. Ka gane? Kamar ɗibgagge ne ya maida almajiransa duka ɗibgaggu. Saboda Saboda yau wa ya kawo batun kisa?
Gaskiya ne.
Kai ke batun kisa. Kaga irin ya manipulate hankalin yaran dukkan almajiran.
Shi ne. Sosai, sosai, sosai.
Kai ke batun kisa, kai ke ta batun kisa, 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 kisa. Yanzu kai wanda ka fito ka zo kai wanga magana, kana iya kai da iyalinka kuna zaman lafiya, maganar bakinka ya jawo maka magana. Baki ya jawo maka magana. Iyalinka ana zaman lafiya, bakinka ya jawo maka magana. Akwai ɗaya almajirin shi Idris da aka zo za a kama shi, shayi wallahi shi ɗan sandan ciki ma wai da zo ya kama shi, wai da zo shi kaga duk da bakin da yake yi yana rigima, ya yi kaza, ya yi kaza, da aka zo za a kama shi, haƙuri yake ba 'yan sandan, haƙuri yake ba da ɗan Da ya kusa da ɗan sandan, ɗan sandan wai bakin shi wari wari ma, bakin shi wari ya zo yana, amma kan social media yana ta baki ya yi kaza, ya yi kaza, amma an zo an kama shi an wuce da shi.
Sarki Zaki.
Da aka zo za a kama shi, haƙuri yake bayarwa, haƙuri yake ba 'yan sanda. Kai ka zo ka ja.
Sarki Zaki.
Na'am, Shek.
Ina fatan ba kana magana akan yaron nan bane, ko da yake kai kana iya magana akan Ni abin da yasa ba zan yi magana a kansa ba, Sarki Zaki, dalilan biyu ne zuwa uku.
Shi yaron nan da shi.
Ta yiwu ko ba ku ba shi uzuri, ni ina ba shi uzuri gaskiya.
Kai.
Uzurin yana yaro, ɗaya daga cikin abokanai na ɗaliban mahaifinsa ne. Yana yaro ya samu matsala na rashin lafiya, to abokin nawa yana daga cikin masu zuwa su je su siyo kifi su zo su ɓare suna bashi. Sannan wannan ciwon ba so ɗaya kawai ya tashi masa ba. Haka lokacin da kishiyar mahaifiyarsa 'yan biyu ta faɗa rijiya, nan ma ciwon ya sake tashi masa. Saboda haka ni tunda na san bai da lafiya, na sani gobe-gobe zai zagi Izala, jibi-jibi ya zagi Shi'a, gata-gata ya zo ya zagi salafancin da yake yi. To tunda na san yana da wannan uzurin, ni shi yasa za ka ga bana taɓa shi, sai dai duk abin da ya sai in ce Allah ya baka lafiya Garba. Amma in ka cire wannan, ni ban taɓa shi, Sarki Zaki. In kuma abin da yake yi, in ya ji daɗin makirfon ya yi kumfan baki a gaban jama'a ya dinga abubuwan da ba su dace ba, wannan ya rage masa gaskiya, Sarki Zaki.
Shai, ina ganin kaman abin da muke gani, wallahi wasu ba su ganin kan da muke gani. Kaga irin haka, ka fara sa kisa, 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 kisa. Kan da aka form Boko Haram kenan fa, kana form wani ta'addanci, wani grupin ta'addanci.
Sosai.
Domin har ɗaya Yana cewa wallahi ya kashe ya kuma ana nan ba taɓa jin batun kisa bakin su ba. Kai kada batun kisa kisa.
Gaskiya ba.
Yanzu ga almajirai sun fito, wannan ya fito karara. Kuma kai Malam Idris, a baya ka ce wai Zakzaki yana manipulate hankalin mutane, yana kai su Abuja na kashe su. To yanzu kai ne yaran ga
Shi kuma yanzu gashi yana gida yana harzika mutane su je a kashe su suma. Ala ayi hali. Sarki Zaki, mu je zuwa clip na gaba.
Allah sauke. Kai.
Yau abun mamaki, wai izalar Jos ita ta haɗa kai da zindiki ɗan ɗariƙa a shafin so suke zuwa suke wani ƴan shege da ƴan shi'a. Yanzu an yi maja da shi'a da ɗariƙa da izalan Jos. Wannan lalacewa har yaushe? A shafin Sarki Zaki suke wannan tsiya. Har fasto wai su suke program a wurin. Izalar Jos ta gargajiya da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a, wadda su kansu ba kowa ya jefa wa kowa kaula sai ba. A izalan Jos 'yan ɗariƙan fa kafirai ne, su ma 'yan izala a wajen ɗariƙan kafirai ne. Duk muna da kasa ɗin fa a wurin, duk muna da su. A wajen 'yan shi'a su 'yan izalan kafirai ne, a wajen 'yan izalan Jos ɗin 'yan shi'an kafirai ne. Wai kuma su ne suka yi maja saboda Idrisu, saboda Idrisu kawai. Allah wadda naka ya lalace. Wai raƙumin dawa ya gani gida ana lafta masa kaya. Mana lalace har yaushe izalan Jos?
In ya ci wuya kenan.
Sarki Zaki, muna jiran sammacinsa da ya ce zai kai mu ƙara, ya gagara kaiwa.
Barau. Na'am.
Sai turo mana yaronsa marar lafiya. Shi kuma ya zo ya yi zage-zage, mu kuma ba mu iya zagi ba.
Annabi.
Abinda muka iya shine idan ka zo ka faɗi ƙarya wa al'umma, mu fito mu ce ƙarya ne bisa hujja kaza da dalili kaza. A nan wurin ya fara da zaginka gunda ya kira ka da zindiƙin ɗan ɗarika.
Manta da bugagge kawai.
Shin lokacin da ya zo yana
Oh, network, ku yi haƙuri. Wannan ɗibgagge ne, manta da shi kawai. Network malam yana da matsala, ku yi haƙuri, malam zai dawo yanzu. Network ɗinsa yana da matsala. Ka ce kawai kana ta form Boko Haram naka na kanka. Yanzu ka fara batun kisa.
Ne ko kuma lokacin
Na shak.
Sarki Zaki, na ce lokacin da ya zo shafinka,
Eh.
baka ɗariƙa ne ko lokacin kai ba zindiki ba ne?
Good. Da ya zo
Ba duk da haka ya zo shafinka yana so, ko in ce ya zo ka ba shi dama ya yi program.
Na'am.
A lokacin maja kuka yi da shi tunda ya zo?
Da ya zo
Ai abin da yanzu yake nema ya nuna wa mutane yanzu, Sarki Zaki, shine zuwan Sheikh Dalhat Kantana maja ce ta kawo shi. Shine nake so in ce shi lokacin da ya zo a baya maja kuka yi da shi, kai yanzu nake tambaya.
Ah, good. Shi ni ma ina tambayarsa, shi ma da ya zo, wato maja muka yi kan Abdul Jabbar, ko shi ma ai domin kan Malam Abdul Jabbar ya karatu. Ko ba haka ba?
Sosai.
Ba ya za su zage ba?
Sosai. Haka ne.
Eh.
Ɗaya ke.
Good.
Sarki Zaki ya yi magana cewa an yi maja, sannan ya ce wai duka kowa na kafurta kowa.
Na'am.
Kuna bari kowa ya zo ya faɗi stand ɗinsa. Amma dai mu a matsayinmu na 'yan shi'a, wannan ƙarya ya mana, sharri ya mana, ba mu kafurta 'yan izala, ba mu kafurta 'yan ɗariƙa. Wannan sharri da ƙage ya mana kamar yadda ya saba. Amma ya jama'a, ku sani wannan abin da ya faɗan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne kamar yadda ya saba. Dama maƙaryaci ne.
To, na kuma ya taba jin wani malamin ɗarika ya zira cewa ‘yan izala kafurai ne ko me? Ni ba taba ji tunda kan
Ala ayyi halin ya bari kowa ya faɗa, kar ya ce muna cewa. Shi lokacin da ya zo shafinka yana ganin ka musulmi ne, sai ya zo ya gaya mana.
Masha Allah.
Ga dukkan alamu sun ji haushin zuwan Sheikh Talhat Kanta na shafin nan. Ba sa so.
Ai ya warware shi.
Saboda haka bari su fito su ce maka ai Sheikh Talhat yana kafurta ka don gobe kar ka kawo shi shafin.
Astagfirullah. Ko gobe muna da program.
Bari su fito su ce kai kana kafurta su Sheikh Kantana don gobe kar su zo shafin.
Na'am.
Saboda abin da suke hasashe na cewa wai shafin ya rushe ya tabbata. Sun ce shafin ya rushe, sai suka ga yanzu ne ma ya fara rayuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin alhamdulillahi na ga wani matashi daga ɓangaren Tijjaniya, shi ma ya zo ya fara ba da gudunmawansa a ilmance, shine Sheikh Al-Azhari.
Na'am.
So wannan yana nuna ma cewa shafi kan tana daɗa rayuwa ne ma. Ba mutuwa take yi ba, ba ta tsaya yadda take ba ma, ƙaruwa take yi. A da lokacin kawai mun san ɓangaren Izala 2 ne, ɓangaren su Malam Musa kawai suke karatu a shafin. Yanzu an samu Izala 1.
Na'am.
So shafi ci gaba take yi.
Sosai.
Zan ce maka mut bi ghaizik, ka mutu da bakin cikinka ya na Dutsen Tanshi. Amma tunda ya ce wannan zuwan da ɓangaren Jos suka yi shafin kamaja ne, danna mana kilif na gaba, ku ga irin nasa majar shi ma.
To.
Ina ƙara jaddada jarjena zuwa ga Malam Ibrahim El-Zakzaky, Allah ya sanya masa mafita, Allah ya sanya masa mafita. Wanda suka zalunce shi, Allah ya mayar musu da zaluncin su.
To, na'am.
Wannan lokacin da ya yi majarsa kenan, ya yi tsakaninsa da shi da 'yan uwa na harka. To ni ma ya mun maja ɗin. Bari ka ji majar da ya mun a kilif na gaba.
Na ji daɗi da tsokaci da Sheikh Tahir Bakaro, da Hausa ina cewa Malam Sheikh Tahir Bakaro ya yi akan abubuwa da suka bujiro a bakina ko a harshe na a shekaran jiya, hudubar da ta yi da hudubar da na yi ta ranar Juma'a. To kamar yadda kuka ji daga cikin tsokacin da ya yi, yana bani amsa ne akan wata magana da na yi wadda take nuna matsayin Qasim Suleiman, ko kuma ce Qasim Suleimani na Iran, wadda aka kashe shi a 'yan kwanakin nan da suka gabata a Iraki, wadda Amerika ta kashe shi. To gaskiya da farko kafin ɗan yi ta'aliki a wannan magana tasa, na ji daɗi da yadda ya tsokaci ɗin cikin nutsuwa, cikin mutuntawa, wadda babu cin mutunci a ciki, babu kuma ainihin hayaniya ko kwarmato a ciki. Kuma da sauran masu ta'aliki ko masu mai da martani ko raddi suna yin irin haka, to ina ga gaskiya mutane da yawa za su sha'awi abu, za su sha'awi a hanyar da aka bi din wajen mai da martani ko mai da raddi ko kuma yin tsokaci.
Da farko ya ce ya ji daɗin yadda na mai raddi ɗin a baya, saboda na yi a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ba zagi ba cin mutunci. Alhamdulillahi, kusan har zuwa yanzu akan wannan turba muke, har yake cewa in mutum ya ji zai sha'awi abun, wato zai ji sha'awar irin nau'in raddin da na masa. Ya girmama ni, ya mutunta ni, duk da ya yi ta'aliki akan al'amarin. Nan ma sai mu ce kenan lokacin ka yi maja da ni ne yasa ka faɗa haka kenan. To shikenan, ba damuwa, kamar yadda ka ce ni na yi maja da ɓangaren Jos, na yi maja da ainihin ɗariƙa, kuma ka ce mun yi da Kiristoci. Alhamdulillah, kai ma ka yi maja da mu. Shikenan, duka 'yan maja ne mu. Ya zamo kai ma ɗan maja ne, baka da daman ka soki wani akan majanci da yi.
Na'am. Kuma Inda usulubinka ya yi masa kyau, to me yasa bai koyi agunka ba?
Sarki Zaki. To ai ba ai abin da yake faruwa, usulubin a lokacin, usulubin ta masa kyau saboda da gaske wala Allah lokacin wasu in suka zo yin raddi sun ɗauka ba zai yiwu ka yi raddi ba tare da ka zagi mutum ba. To mu kuma muna ganin zai yiwu ka yi raddi wa mutum amma ba tare da ka zage shi ba.
Na'am.
Akwai ka'idar da take cewa unqudul qawla wahtarimil qa'il. Kai naƙadin maganar mutum amma ka girmama mutumin.
Na'am.
Sai a wani wuri suka ce fattabibu, saboda shi likita yu'alijul mar lal marid.
Shi likita yana magance ciwo ne, ba yana magance mai ciwo ba.
Na'am.
Yana magance, yana gamawa da ciwo ne, ba gamawa da mai ciwo ba.
Na'am. Na'am.
So saboda haka mu mun ɗauki wannan ka'idar ne. Shi yasa zai zo ya abunsa, mu zo mu ce ba haka ba ne bisa hujja kaza da dalili kaza, amma zagi wannan ba namu ba ne. Nasa ne, mun bar masa kayansa ne ya ci gaba da yi. Kafurtawa, cin mutunci, wannan nasa ne ba namu ba. Saboda haka Sarki Zaki, ina cewa mu wancan tsoho daga Nijar, a hirɗinka, ka mai da hankalinka, ka ji tsoron Allah. Da za ka tsaya akan matsalolinku na cikin gida, ka wadatu da ita wurin gyara ta da solving ɗinta, da ya fi maka alheri akan ka zo ka dinga shiga abin da baka sani ba. Dan me za a kawo mutum a ɗaure shi don ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in? Yanzu ka mai da mu dukkan mu ba mu iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ne. Duk garin Bauchi mai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine Idris. Duk garin Bauchi yanzu har wannan yan izalan da yan salafiyan da suke garin Bauchi duka ba su iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Me yasa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din Idris zai sa a kama shi a ɗaure shi, amma na iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din sauran yan izala da yan salafiya na garin Bauchi me yasa aka kama su aka ɗaure su ba?
Abun ban mamaki.
Saboda haka muna ce masa a hirɗinsa, a hirɗinsa, kar ya canja mana tarihi. Yan akwai ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren matsalarsa da gwamnati da yake fitowa yake zagin su, ya ci mutuncin su, ya ce za su kashe shi. Akwai kuma ɓangaren cewa da ya yi ko annabi, wadda wasu suka yi ittifaki akan cewa wannan ɗin kuskure ne. Sai daga baya zo ya ce wai iyaka na abudu. Fassarar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine ko annabi baka neman taimakonsa. Ibnu Taymiyya ma ya taɓa fassara ayan haka ne, ya ce ma'anan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine ko annabi ba mu neman taimakonsa. Muhammad bin Abdul Wahhab ya taɓa fassarawa haka. Akwai sahabin da ya taɓa fassara wannan ayar haka. To yaushe za ka kawo mana wata mugalada cewa wai aka kama shi akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in? Ƙaryar banza da wofi. Duk Bauchi mai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine Malam Idris? Duka ba ma iyaka na abudu wa iyaka nasta'in? Sarki Zaki, hatta buɗe jawabi na, kaji gun da nace wa bihi nastamiddu wa nasta'in.
Na'am, sosai.
Da Allah ne muke neman imdadi, ga Allah ne muke neman taimako.
Shai, me dangancin iyaka na budu kuma da babba dan babba?
Da Allah, to shikenan mun ji. Gashi da aka zo aka ce manzala babba dan babba ne, ya yi raddi akan wanda ya ce manzala babba dan babba ne. Wala Allah da shi Malam Musa ya ce manzan Allah farin jakada babba ɗan ƙarami, da ta yi hala bai raddi ko Malam Musa ba. Shi kuma Malam Musa sai ya ce babba ɗan babba, shikenan.
Na'am.
Ka san abin raddi baya yin kaɗan wa mutanen nan. Shi ma kansa yanzu yana raddi wa Dr. Gumi. Me yasa ya je Iran? Me yasa zai je Iran? Ka fahimta? Bai taɓa yin magana akan an gayyaci Nicki Minaj ta je Saudi Arabia ba don ta yi wasa. Dukkan wani shaidani masu wasa da ƙwallo da meye kaza, kai akwai ɗan ƙwallon da aka gayyace shi, yace shi ka'idarsa ba zai zo ba sai fa da yarinyarsa. Aka ce shi an yarda masa ya je Saudi Arabia da yarinyarsa, a haka ya yarda kuma ya je, amma bai yi magana akan zuwar ba, sai kuma akan maganan zuwan Dr. Ahmad ƙasar Iran. Ala ayyi halin, wannan ba shine maudu'in mu ba. Sarki Zaki, su waɗannan mutane abun raddi baya musu kaɗan.
Na'am shek.
To tunda haka ne, ga abubuwan da za ku yi raddi a kai. Da haka ina kiran wannan dattijo ya ji tsoron Allah, ya daina shiga, ya daina shishigi. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ka bar abin da bai shafe ka ba. Ka ji da halin da ƙasar ku take ciki. Muna taya ku addu'a Allah ya ba ku shugabanni nagari. Mu ba mu ɗauka cewa wata matsala ba ce, amma ka daina shishigi da zaƙin baki da kauɗi wurin sukar wasu wanda baka san hakikanin yadda abin yake ba.
Shai, wala Allah za mai uzuri, ka san ai yana ji bakin doctor kaman kan da shi doctor ke yadawa za a kashe shi, za a kashe, za a kashe shi. Yasa wala Allah
abin da so nawa dokta ya faɗa abu wanda yake ƙarya?
In sahabi zai zo da labari, Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in, to dokta ne in ya zo da labari sai a ce shi kuma kar ku yi bincike a kai.
Na'am. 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 Na'am.
Aksarin abubuwan da yake faɗa ma ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan shine, Sarki Zaki.
Masha Allah, masha Allah.
Na'am.
To, alhamdulillah, mun gode sosai. Za mu buɗe layi. Kun san ka'idan mu ne a nan. In za ka kira, ka yi ƙoƙari ka kira da limana da kuma ladabi. Kuma in ka kira, ka yi ƙoƙari kan topic. Amma in mun sauka kan topic, gaskiya mu ma yana cikin ka'idan mu da ba za mu baka dama ka yi magana ba.
Na'am.
Har in ka sauka kan topic. Ka tsaya kan topic. Wannan shine ka'ida. Masha Allah. Seconds ɗaya. Ok, bar mu fara ɗaukar na ɗan TikTok. Alright. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola kan TikTok.
Salam Sarki Zaki, barka da safiya.
Barka ka dai, barka ka dai.
Mun tashi lafiya, ya gajiya, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Madalla, ina yi wa malam fata alkhairi.
Yana jin ka kuma yana amsawa. Malam Buhari yana nan.
Masha Allah, ni hawa ina da tambaya a wajen malam.
Muna jin ka, bismillah.
Bismillah.
Na'am. Tambaya ta ita ce muna da wa'ansu kabarbura haka, to amma suna da sun shekaru da yawa sosai, kuma har yanzu muna amfani da su.
Kabari.
To sai aka saida wajen wani bawan Allah.
Bawa Allah, ya haƙuri.
To da aka saida mishi, shi kuma da ya zo sai ya maida wajen.
Me ya danganci? Ya haƙuri bawa Allah, ka yi haƙuri. Kun kamin doke ka kaji, na ce in mun sauka kan topic. Me ya danganci topic mun kuma da kabari? Ya haƙuri bawa Allah, ka yi haƙuri, ya haƙuri. Wanda ke siyar da
Yayi mana tambaya ta ƙasa, insha Allah sai mu bashi amsa, amma yanzu in dai yana da kan wannan.
a ya haƙuri ba. Eh, ɗauki namba na rubuta, na baka lokaci rubuta, ɗauki biro ka rubuta. Oh Allah, ka yi haƙuri. Jama'a ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Waya faɗi. Rubuta namba ɗina. Kana ji?
Na'am.
Rubuta namba ɗina.
Ai kuma wallahi inda nake ba biro, Sarkin Zaki. To ba damuwa, zuwa gaba
To kaga kuma bai kamata mu sauka, mu yadda mu sauka kan wannan topic ba. Ka gane?
Ba damuwa, ba damuwa, ba ba damuwa.
Wanda kuma yake da ƙarfin zuciya ka je ka sayar da kabari. Wato ƙasashe ya kare, har yanzu kabari yake sayarwa. To wannan kuma maganar su ne. Ka je ka sayar da kabari.
A'a, ba haka ba ne.
Wannan magana ma don Allah kan mu je kai mun sauka kan topic, ya hankuri, mun gode.
Eh, a bata zuwa gaba, muna tare, ba damuwa, ba damuwa.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Ba da masha Allah.
Eh, to jama'a ku haƙuri, wayan ta faɗi, barin gyara.
A gaida malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Oh, kola kan WhatsApp na cat ɗinka, bari mu baka da ka sake kira mu ba da dama. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola kan WhatsApp.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na kola, ya sunan ka daga nake kira? Jama'a ku ban aje wayar.
Sunana Kabiru Garba. Na kira daga Aba.
Oh, Malam Kabiru Garba. Shi na riƙa. To Malam Kabiru mun bismillah.
Sarki, ina yi wa man tayi fatan alkhairi da fatan an fara lafiya kuma a tashi lafiya.
Yana jin ka. Masha Allah, yana amsawa.
Na amsa.
Sarki, game da batun da man tayi ne na zagin sahabbai. To gaskiya ko ni a fahimta ta, abin da na fahimta, ko wanda aka ware aka ce ake ɗaukar su a sahabbai in an ce ana zagi. Dalili shine Jalo Jalingo. Jalo Jalingo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola kan TikTok.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na
Sarki Zaki, barkanku da baraka.
Barka kare kola, ya sunan ka daga nake kira?
Eh, yana kira daga nan kasan Ghana.
To masha Allah.
Ina yawa man Tahir barka da rana, Allah Ubangiji kuma ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Amin ya rabbi.
Ni magana na shine akan Maganan kisa kisa da malam yake cewa za a kashe shi, za a kashe shi.
Na kasa ganewa wallahi.
Yau wato shine, shin gwamnati ta kamai a rubuce ne kan cewa in sun kama shi kashe shi za su yi, ko kuwa DSS sun ba shi a rubuce, ko hukumar 'yan sanda ne suka kamai a rubuce, ko hukumar soja?
To gaskiya kamar yana son ya kafa wani Boko Haram, domin batun wani kisa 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 mu mun rasa. Yanzu ya fara rudan almajirai da haka.
To alal misali, shi hukuncin kisa ai kotu ita take da hurumin ta duba ta ga mutum ya yi laifin da za a yanke mai hukuncin kisa ko ko bai yi laifin da za a yanke mai hukuncin kisa ba.
Na'am.
Ai ko shi gwamna Ƙauran Bauchi bai da hurumin da haka kawai an kama mutum ya ce a je a kashe.
Very good.
A dokance bai da wannan hurumin.
Very good. Na'am.
A bar ganin shine namba ɗaya a jiha, amma doka bata ba shi damar dan wani mutum yana sa'insa da kai ka kama shi haka kawai ba zuwa kotu ba komi, kawai ka ce a je a kashe shi dan kana ganin ba wanda ya fi ka iko a jiha. Saboda mai ai shi komai ana bin sa ne bisa tsari da doka.
Haka.
Bisa tsari da doka. Shin an duba an gani zagin da yawa gwamna ya kai a kashe shi ko bai kai ba? Ɗauri ne ko ba ɗauri ba ne, tara ce ko ba tara ba ce? Shi ne a kotu za ta duba, ba wai haka kawai daga kama ka a ce wai a kashe ka ba. Wannan gaskiya maganan kisa kisa da yake so yake ya tunzura almajiransa na ko'ina.
Very good. Very good.
Ba ma na iya garin Bauchi ba kawai, na ko'ina so yake tunzura su da zarar sun ji an ce gwamnatin Bauchi ta kama shi, shikenan sai su tarkato su zo Bauchi su zauna. Abu kaɗan yana faruwa sai su tayar wa mutane husuma a Bauchi, su ce an kashe musu malami, su ma sai sun ɗau fansa. Alal misali, abu kaɗan sai ya ce ai sun sani zuga gwamna ake da ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren izala. Da ka taɓo shi a ɓangaren ɗariƙa sai ce ai Ɗahir Bauchi ke zuga gwamna. Ina ruwan Ɗahir Bauchi da shi?
To.
Me da shi? Me masa da
Wallahi babu wani.
Duk wannan abin da ake yi fa Ɗahir Bauchi bai taɓa fitowa ya yi magana a kansa ba da zage-zagen da yake mai.
Sam. Sam.
Hatta 'ya'yansa ba su taɓa fitowa sun yi wata magana a kansa ba balle shi.
Ba su ma san shi ba ma.
To ina ruwansa da shi? Abin da yake gabansa kawai shi yake yi. Haka da yake cewa ɓangaren izala ina ruwansu da shi, ya ce shi ba nasu ba ne, bai ƙungiyarsu, to me dame su da shi? Zagi ka ta uba, ka ce mai kafiri, ka ce mai ɗan iska, ka ce mai kaza. To wannan ai ba da'awar musulunci ba ce. In an yi magana kuma ka ce kai ahlus sunna, wacce sunna ce ta koyar idan ka zo ka hau kan mimbari ka zagi wannan, ka kira sunansa, ka ci mutuncinsa? A ina annabi irin wannan wa'azin? A ina? A yaushe?
Kaga bawa Allah, abin da muke da tsoro ma a kai da malam ke magana, kaga wannan abu yana iya form wani Boko Haram, saboda ka iya kana sa wa almajirai batun kisa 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 kisa, har yaron da ya fito, yaro innocent person ya zo yana jawo kansa magana, yana cewa ya kashe, ya kashe, ya kashe.
A wanne Na ji shi yana cewa in an taɓa malam to su ma ba za su yadda ba, ko fa sai an kashe su gaba ɗaya.
Ci magana.
To alal misali, a yau a yanzu nan wallahi idan gwamnan Bauchi ya ga dama ya ce daga yanzu ba za a ƙara yin sallah a masallacin ba, ta zauna.
Tabbas.
Ta zauna. Saboda me? Da ya kai jami'an tsaro ya ajiye a wurin, ba uban da ya isa ya tinkari wurin.
Babu.
Babu. Babu, amma me son zaman lafiya da yake yi kar Allah ya sa a ce a mulkinsa an yi wani tashin hankali, shi ya sa ya bar su suke faɗa mai duk abin da suka ga dama, ba wai baya ji ba ko bai da yanda zai, a'a kawai don son zaman lafiya ne, ba wani abu ba.
Allah ya gyara. Allah ya gyara. Mun gode sosai kola, mun gode.
Allah ya kiyaye, Allah Ubangiji ya sa ya gane.
Mun gode, mun gode.
Eh, Allah ya sa ya gane.
Amin, amin, amin. Malam, kana da taliki akan wannan sanan mu ba wani da.
Eh, Sarki Zaki, wayannan maganganu ne yayi wadda suke nuna shi ɗin yana da zuzzurfan tunani kuma da hangen nesa, kuma duk abin da ya faɗa haka ne. Wallahi Sarki Zaki, muna nan Bauchi. Wallahi ni zan iya ce maka ni ban san iya adadin shekarun da na taɓa jin shehi ya yi maganar da ta yi kama da magana akan Idris. Ni wallahi ban san shekarar ba, Allah. Ban ce bai taɓa yi ba, amma ban san how long ba. Ka fahimta, abu ne da ɗaɗɗe. To amma ya zo abu kaɗan ya canja masa suna, sannan yana zarginsa da bokanci ba, da bokanci. Wannan wani irin musulunci ne haka? Kai inda a ce ma musulunci a duniya yanzu ya ƙare na ɓangarorin sufaye da shi'a, in ya zamo da duk duniya shi abun nan salafiya ake, waye zai ji sha'awan wannan abun? Ka duba ka ga abin da yake faɗa, ba girmama na gaba, furfura ba ruwansa da ita, kuma yanzu a hakan yana son shi ma a girmama shi. Akwai lokacin da ta haɗa su tsakaninsa da Malam Kabiru ko? Na Kabir Abdulhamid.
Na'am.
Ya dinga ce masa wai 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 ɗana ko ya girme ka wani abu. Shi yana so a girmama shi, amma shi bai girmama wani. Yana so a mutunta shi amma bai mutunta wani. To girmanka da shi da yayi na banza? Ka girme shi a banza, tunda kai ma waɗanda suka girme ka ba a ga alaman mutunta su da kake yi ba. Wannan ita ce matsalar, Sarki Zaki. Don haka yana da kyau mutane su shiga taitayinsu, su gane cewa in dai musuluncin da Annabi Muhammad ya zo da shi ne, to hatta shugabannin da ba na musulmai ba ma Annabi yana girmama su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana girmama su. Wannan shine, mu je Sarki Zaki.
To, masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Buhari.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki Zaki, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai Malam Buhari nawa. Malam Ɗahir yana jin kai na.
Malam Bukhari, barka da warhaka.
Barka dai Malam Tahir, ya hidindima?
To alhamdulillah.
Na sarki, abinda zan ce nan wurin akan wannan malami na Nijar din da ya fito yake wannan maganganun.
Na'am.
Ina ganin in a nan shafin ya kamata a bashi labari, ko kuma in yana da contact din Malam Idris ya kira shi. Duk faɗan da yake da sauran gwamnonin da suka wuce a Bauchi tun daga kan Ahmed Ma'azu zuwa Isa Yuguda da MA da ya wuce. Laifin me suka mishi wanda shi da su yake faɗa?
Ehe, kan iyaka na gudu ne. Na'am.
Kan iyaka na abudu ne ko kuma a'a shi duk gwamnan da ya zo shi bai mar daidai ba ne, shi ne kawai mai gaskiya kullum.
Na'am.
Tunda kaga kamar yadda Malam Tahir ya faɗa, abin gashi ya fara fantsama. Gwamnati har gobe ni ina ba da shawara dai gwamnati ta duba lamarin Malam Idris, wallahi akwai abin da zai iya faruwa in dai ba a mai da hankali ba kai.
Sosai.
Akwai abin da zai zo ya faru a ce ana neman ta ina za a kwalda kunce wannan kullum, kuma an riga an sani tun farko yanzu. Kaga na ɗaya yana ma gwamnati barazana da kanshi, yana ce ba ta isa ba. Kuma gwamnati ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati, ko ciyaman na local government ne, ba kowane mai karantarwa ko mai wani mukami bane a wannan karamar hukumar zai ce ya fi ƙarfin shi. Ballantana gwamna, gwamna daga shugaban ƙasa sai gwamna. Kana maro wani, yaranka sun fito suna maro wani. Gaskiya gwamnati ta fito ta duba wannan abu, saboda kar a zo wani abu ya zo a ce an rasa ya za a yi da hidiman nan. Magana kenan sarki, sai Malam Tahir, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Alaikum salam.
Sarki, akwai Malam Tahir, akwai roƙon da nake yi ne, wani abin da yake faruwa a garinmu yanzu haka a Mangu. Ana kashe mutane dan cikin wani yanayi na taso tun da safe. Ana ta kashewa don hada gidajen yan uwa na dai ana konawa, don Allah muna roƙon addu'a a madadin wannan shafin.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Allah kawo muku sauƙi.
Yanzu Suna ta konawa dai da kashe-kashe gaskiya a cikin garinmu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Shi ya san garin.
Allah Ubangiji ya tsayar.
Ya yi addu'a.
Tsayar.
Muna son addu'a a taimaka.
Mun gode. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan WhatsApp.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sarki Zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Ga nan Libya, sunana Bukar Ahmadu.
To, Malam Bukar Ahmadu, kana tare da Sheikh Man Daira kan wannan layi.
Ina gaida malami na Sheikh Malam Dahir.
Yana jin ka, yana.
Ina amsawa, Malam Buga.
To masha Allah, ina gaida ku, ina gaida sauran al'umma.
Ina amsawa wallahi.
To shi doktor nan, Sarki Zaki, shi dokta ni ban taba gani ba irin malami kamar dokta tun da diki.
Na muna jin ka.
Yanzu in ka lura shi, in maganganun shi gaba ɗaya in ka lura shi gani ke yana da karantarwa, ya fi kowa karantarwa. To ni kuma na kasa fahimtar karatun dokta gaskiya. Yanzu malami yana wa'azi kuma zage-zage na gaba ɗaya. Zagi wancan, ya zagi wancan. Duka in ka diba kawai karantarwan shi ya kare a zage-zage. Ko yawa wani raddi ya je ya tabo nan, ya gobe ya zo ya warware. To ni na kasa fahimta fa dokta. To kuma yanzu
Wato ko ku ko ku wato ko ku a Libya kusa yana warware kansa kenan.
To Sarki Zaki, yanzu shi wannan malami na ga wani malami na Niger shi ma ya shigo.
Eh, malami na Niger, kaga da yake farko ke ga kubar mu masa uziri. Kaga wala Allah doctor ke yawon cewa za kashe shi, za kashe shi kan wannan.
Sarki Zaki, wannan malamin na Nijar, idan ya yarda da abin da yake faɗa, ka ba shi dama ya zo mu zauna da shi akan abin da yake faɗan a nan shafin.
Ya kasa. So na bai san.
Na rantse ma da Allah sai ya gano cewa bai san Idris ba, sai ya gano cewa ya yi shishigi, sai ya yi nadamar fara yin magana akan abin da bai sani ba.
Na'am.
Allah na ma wannan alkawarin.
Dai gaskiya ne. Wannan dai malami ya kamata ya ja kunnin kansa.
Saboda muna da adilla wasa'iqiyya akan al'amuran. Eh.
Jama'a ku yi haƙuri, za mu ɗauki kira na ƙarshe saboda mun samu matsala wurin tripod ɗinmu, shi mun gyara. Ku yi haƙuri, kun ga wayan hannuna yake. Zan ɗauki kira na ƙarshe, ku yi haƙuri. An TikTok na ga message ɗinku ya zo, sa nan ga masu kira direct da yan kira kan WhatsApp, ku yi haƙuri. Mun samu shi na gyara in Allah yadda. Shi yasa za mu tsaya mutum ɗaya nake da na ajiye nake kiransa yanzu. Insha Allah da ya hau ya maganansa shi mu. Malam Yahuza ne shai mutuminka daga Bauchi. Eh, ta ɓangaren Izalan Jos. To, tunda ba mu same shi ba, shai shi mana taliki mana addu'a, ku yi haƙuri. Mun samu.
To, a Sarki Zaki, akwai maganar da ina ga ko Malam Bukhari ne yayi ko wancan wanda ya gabata din ne.
Da shek. In kawo Malam Buhari ne.
Idan an ce gwamnan Bauchi ne bai da gaskiya a wannan takaddama nasa tsakaninsa da shi da Dr. Idris. To me yasa ya yi faɗa da gwamnan da ya gabata, MA Abubakar? Me yasa ya yi da wancan wanda ya zo kafin MA Abubakar, Isa Yuguda? Me yasa ya yi da Ahmed Adamu Mu'azu? Su ma wayannan duka su ne ba su da gaskiya sai shi ne mai gaskiya? Ajiye wayannan ɓangaren shugabannin da suka gabata.
Ya kuri.
Me yasa yake faɗa da Izala 1? Me yasa yake da Izala 2? Me yasa yake da ɗariƙa? Me yasa yake da Shi'a? Shin su ma duka waɗannan ƙungiyoyin su ne marasa gaskiya, shine mai gaskiya? To duka ajiye wannan, mu koma gida. Akwai waɗanda su ba Izala ba ne, ba ɗariƙa ba ne, ba Shi'a ba ne, sunansu Salafiya. Su ba su da wata ƙungiya sai Salafiya. Me yasa yake faɗa da su waɗannan salafiyan? Su ma su ne marasa gaskiya sai shi?
Shayi ba ma gwamna ba, duba kusa kusan nan, Professor Isa Ali Pantami. Na'am. Ba na yanzu yana cikin mutuncinsa ba, yana zaginsa ba?
Ai ba wanda bai faɗa da shi ba, Sarki Zaki. Ai ba za ka iya lissafawa ko ka ƙirga mutanen da ya yi faɗa da su ba. Shi yasa na gaya ma, na fara da wa'yancan gwamnoni, na zo kan ɓangarorin ƙungiyoyi, har na zo gun waɗanda ka san ya ce shi a musulunci ba ƙungiya. To har na zo gun waɗanda shi ma ya yi musharaka da su a ƙungiyancen. Shi ne za ka ji yana sukan ƙungiya, ya nuna ɓata ne, halaka ne. Amma kwanan nan da aka samu wasu yara suka fito suna maganan kar a kama shi, nan kan ya fito ya yabi nasu ƙungiyar. Eh, su hana ma sun fito sun yi magana. Oh, ƙungiya ce fa su ɗin. Kuma ka ce ba ƙungiya a musulunci, ashe abin da ba musulunci ba sun ma rana.
Masha
Allah ya halin, Sarki Zaki. Akwai wasu maganganu da ya wanda mun ajiye sai sati mai zuwa. Shi wannan mutumin annoba ne ya zama a cikin al'umma gaba ɗaya.
Insha Allah.
Ko mutum ya gane yanzu ko bai gane ba, nan gaba zai gane.
Insha Allah.
Kuma mutum ne wanda yake yana cutar da, kamar yadda yake cutar da al'umma haka yake cutar da kansa. Ka gani? Yana cutar da ɗalibansa. Ya je ya zuga shi wannan yaron mara lafiya ɗin, ya je ya yi maganganu. To me yasa na ce ya zuga shi? Ai ba mu ga cewa ai irin maganganun da yake shi yaron yake.
Na'am.
Ya jawo masa an kama shi. Bayan sun kama shi, yadda nake samun labari, sai suka ba shi sharuɗa na kar ya sake zagin wani. Da ya tashi sai ya zage su suma sai ya zaga wadda suka ba shi sharuɗan jami'an tsaron, shikenan. Dole su sake kama shi, saboda in suka ƙyale shi sun ba da dama kowa ma ya je ya musu haka kenan. Akwai abubuwan da dole ne a dinga ɗaukan mataki a kai saboda nan gaba, saboda wasu. To wannan shine, Sarki Zaki.
Masha Allah.
Muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu daman bin gaskiya ɗin.
Amin.
Ya sanar da mu, ya ganar da mu, ya wayar da mu akan ɓata da ƙarya, ya ba mu daman guje mata da yadda take.
Amin.
Nan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga cikin al'amuran waɗannan bayan Allah da ake zuwa ake ƙona musu gida, ake ƙoƙarin kashe su.
Amin.
A ainihin jihar Plateau, a garin da ake kira da Mangu.
Na'am.
Sannan muna roƙon Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya da duniya gaba ɗaya. Duk wani gun da muwahhidi mai kaɗaita Allah yake, Allah ya kawo zaman lafiya kai har wadda ma ba mai kaɗaita Allah ba, duk gun da ɗan adam yake zaune, Allah ya kawo zaman lafiya a gurin. Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, waɗanda ba su da lafiya.
Ce haƙuri, addu'a ba kai addu'a Allah ya rusa bukatan da shi yake so ya kafa na Boko Haram, ya tunzura yara wurin.
Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ko da ma ba Boko Haram yake so ya yi ba, amma dai yana tunzura mutane suna jin cewa za su iya kisa.
Na'am.
Lokacin da wannan matashi ya fito ya wannan magana aka sake a midiya, ba mu ji ya jawo hankalin yaron akan cewa bai yarda da wannan maganar na yaron ba. Alama yana nuna cewa abin da aka faɗa ya masa daɗi kuma yana tare da abin. To muna roƙon Allah, idan burinsa shine ya tada hayaniya, to kada Allah ka bashi sa'a.
Amin.
Abin da yake so ya tare ya tsaya a kansa.
Amin.
In kuma a'a ba haka ba ne yake so ya yi, to Allah ya ganar da shi ya daina yin wannan abu.
Amin.
Mu har yanzu ɗan uwanmu ne shi musulmi, amma musulmi mai son neman tashin hankali da yin faɗa da kowa da kowa. Wurin faɗa da mutane bai cire wannan ko wancan ba, kowa yana faɗa da shi. Dan yau kun kasance kuna da alliance da shi, gobe gobe zai iya keta ka. To wannan shine, muna roƙon Allah Ubangiji kada ya bashi nasara akan wannan mummunan ƙuduri nasa.
Amin.
Allah ya ganar da al'umma mummunan hadafinsa, ya sa mutane su guje shi, albarkacin manzo da Ahlul Baiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jama'a mun gode Sheikh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, man ɗayar kenan tare da Sarki Zaki aka saurara a yayin da suka fito suka bayyana wa duniya cewa lallai fa abin da shi wannan malami daga Nijar, wato Malam Muktar Zandir, yake faɗa Ba gaskiya ba ne ba. An ji irin hujjojin da suka kawo da ya tashi wannan malami yake taya Dr. Idris Dutsen Tanshi faɗa game da akan Ƙauran Bauchi, gwamnan jihar Bauchi kenan. Wannan shine halin da ake ciki a wannan lokaci. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.